Da tubansa da mutuwarsa da tubansa saura sati ɗaya, Allah ya amshi tubansa. Kai, annabi ce tsakanin shi da mutuwar shi ma in ya zama sauran kwana ɗaya ne, Allah ya shi tubansa. Annabi ce na ƙara, ya ce tsakaninsa da tubansa ko da ya rage sauran awa ɗaya ne da mutuwarsa ya tuba, Allah zai amshi tubansa. Kuma babu lokacin da Allah yake sauran ansan tuba sama da lokacin da mutum ya ga alamar mutuwa ko kuma ya ji a ransa da wuya ya kai, ce to na tuba, kuma mutuwar ba ta bayyana masa ba. Kuma lokacin da musamman mutum yana halin rashin lafiya, to Allah yana amsar duk wani addu'a ta shi. Hatta kai ya maka addu'a za ta iya samu. Shi yasa akwai wani mutum wanda na taɓa karanta kissansa akan irin wannan tuba. Wato bawan Allah ne wanda mutane sun shaide shi a fuska kuma a zahiri. Shi yasa na ce muku akwai wanda zaka shaide shi a zahiri amma kuma baɗininsa ba haka ba ne. Akwai wanda kuma zaka shaide shi a zahiri amma kuma baɗininsa ya sha bamban da zahirinsa. Wato wani mutum yake ba labari ce na shiga wajen wani makwabci na, sai na tadda shi cikin halin rashin lafiya, fuskar shi yayi baki, yayi duhu. Da na ga fuskar shi yayi duhu, sai nake tambaya shi wannan wani irin hali ne ya shiga haka. Sai na ce mishi ya faɗi kalmar shahada, ya ga alamun mutuwa ya bayyana, duk alamun mutuwa ta bayyana masa. Sai ce wannan kalma an sha makance ni tsakanin da ba zan iya faɗa ta ba. Gashi yana iya magana ras, amma kalmar la ilaha illallah ba zai iya faɗi ba. Yace saboda mene? Yace zan gaya maka. Yace ka gani nan? Yace ka gani nan? Da ya tambaye shi ce saboda mene? Ba da kai muke sallah, muke azumi, muke sadaka, kake sadaka ba? Duk ba kai kake wannan ba? Da kai fa sham'i ba ta wuce ka. Yace haka ne. Sannan azumi mun san kana yi har da lafiya. Sannan sadaka duk kana yi. Ya aka yi ba za ka yi faɗin kalmar la ilaha illallah ba, za ka mutu? Sai ce barka jin gaya ma gaskiya, duk abin da ka gani na yi nan duk ganin ido, duk ganin ido ne. Ya ce idan na je to akwai giya da nake sha da harkokin banza da nake yi wanda duk ba ku sani ba. Da haka akwai sanda wannan rashin lafiyar da ka ganna kwance a kanta, to karo na uku kenan. Akwai ran da na yi rashin lafiyar Allah ya danƙe ni danƙa, na ɗauka ma ba zan rayu ba. Sai na yi ma Allah alƙawari in ya bani lafiya ba zan sake koma wancan zunubin da nake yi. Na ɗauko Ƙur'ani, na sa ‘yata ta ɗauko min Ƙur'ani ina ta karantawa. Na nemi tuban Allah, sai Allah ya yaye min cutar. Da na warke, maimakon in daina, to kuma sai sabon shafi ya buɗe. Ya ce kuma sai Allah ya sake jeho min rashin lafiya karo na biyu. Sai na sake ji cewa da wuya in rayu. Sai na sake sa ‘yata ta ɗauko min Ƙur'ani na karanta, na ɗaga hannu, na yi tawassuli. Na ce Allah, wannan shine na ƙarshe, ba zan sake komawa ba in ka bani lafiya. Allah ya sake bani lafiya, na tashi, maimakon in daina shaye-shayen giya da sauransu, sai na ci gaba. Shikenan sai aka waye gari kuma wannan rashin lafiyan ya zo. Na ce mai ‘yata ta ɗauko min Ƙur'ani kuma zan karanta in duba. Tana ɗaukowa sai na ga ba komai sai farar takarda, Allah ya ɗauke rubutun. Ya ce yanzu Ƙur'an nan ba ka gani? Ce ban ganin komai, farar takarda ko ke gani ko rubutu ko alifin ba na gani. Daga nan na gane cewa to na riga na gane. Sai aboki ce sai na fashe da kuka. Sai na bashi cikin wannan halin yana numfashi, haka Allah ya ɗauki ransa. To kaga kin ga ya zo gargara, Allah ya fushi da shi. To wanda Allah ya fushi da shi, Allah yana hana shi barin kalmar shahada. Dan ita abin da ke sanya kalmar shahada ta yi nauyi a harshe shine zunubai. Wato kalmar shahada ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To amma idan mutum ya bi karantar wanda yake iya cika da ita lokacin mutuwarsa.